والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيئنا وقائدنا ومربينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسانه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 22 ga watan Muharram, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam tana 1448, wanda ya daidai da 7 ga watan 7 2026 miladiya. Wannan shine karatunmu na 157 a cikin wannan littafi na Alwajiz fi Fiqh Sunnah wal Kitab Al-Aziz, a wannan masallaci namu na Masjidit Tauhid a wannan gari na Mai Aduwa cikin jihar Katsina. Dan ban manta ba, yau za mu tashi a ƙarshen shafi na 576, inda muke magana akan wujubu ta'atil imami wal amir, wajibcin yi wa shugaba ko sarki ɗa'a. Don aka ce, kamar yadda muka faɗa, shugaba tun daga sama har ƙasa, sawa'un shugaba ne a makaranta ko a masallaci ko a kasuwa ko a tasha ko a ko'ina, ko shugaba na iko na gwamnati ko shugaba na gargajiya ko duk wanda dai aka ce a matsayin shugaba ne, to ana yi mishi ɗa'a akan duk abin da yake bai saɓa ma Allah da manzansa ba. Abin da ya saɓa ma Allah da manzansa, to ba a yi ma ɗa'a akan shi. Kuma mun karanta hadisai da yawa, yau za mu tashi hadisi na uku ko na huɗu. Wai wane ne wannan? Me yake ƙaran nan? Wayar wace ce? Eh? Wa an Wa'il bin Hujr, an karɓo daga Wa'il ɗan Hujir, ƙala ya ce, sa'ala Salamatu bin Yazid al-Ju'fi, ya ce Salamatu ibn Yazid al-Ju'fi sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya tambayi manzala sallallahu alaihi wasallam, ƙala ya ce, ya nabi Allah, ya annabin Allah, ara'aita in qamat alaina umara, mi ka gani idan aka tsayan mana da wasu shugabanni, wasu sarakai, wasu jagorori, yas'aluna haqqahum, suna tambayan mu haƙƙinsu, na mu yi musu da'a, na mu bi su, na mu yarda da abin da suka faɗa, wa yamna'una haqqana, amma su suna hana mu haƙƙinsu, haƙƙinmu na mana adalci, na tabbatar mana da zaman lafiya, na yin duk abin da ya dace a matsayinka na shugaba. Fama ta amuruna, to me kake umartanmu da shi? Manzala sallallahu alaihi wasallam, wannan sahabi ya tambaye shi, idan shugabanninmu su suna so mu ba su haƙƙinsu, su kuma sun tauye mana haƙƙinmu, ba sa ba mu abin da ya dace, me kake umartanmu mi? Fa a'rada anhu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kauda kai. Malamai suka ce ya ƙi wannan tambayar, ko kuma ya san tambayar za ta buɗe ƙofa da yawa. Thumma sa'alahu, sannan ya ƙara tambayarsa. Fa a'rada anhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara kauda kai. Thumma sa'alahu fi thaniya aw fi thalitha, shakkur rawi, sannan ya tambaye shi karo na biyu ko karo na uku. Fajazabahu al-Ash'ath ibn al-Qais, sai Ash'as ibn al-Qais ya jawo shi, yana nema ya hana shi tambayar, ya nuna mishi cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ki wannan tambayar, shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai baka amsa ba.
Faƙala, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya juyo ya ce, isma'u wa ati'u, ku ji ku yi da'a. Fa inna ma alaihim ma hummilu, kadai abinda suka ɗauko wa kansu na ga gare su, wa alaikum ma hummiltum, kuma abinda kuka ɗauka na kanku. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya umarta cewa ba a ce a tashi a yaƙe su ba, a ɗaga takobi a kansu. Abinda manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce a ji a yi ɗa'a akan abinda bai saba ma Allah ba. Da abinda suka umarta, ko da su ba sa ba da haƙƙin al'umma, ba sa yin abin da ya dace, to amma al'umma ta ba da haƙƙinta na biyayya na ɗa'a akan abin da bai saba wa Allah ba. Wato ka a yi fito na fito da su, a yi hargowa, a nemi a yaƙe su, a nemi tada bore, domin musibar da za ta faru Allah kaɗai ya sani. Wannan ba yana nufin ba ana goyon bayan azzalumai shugabanni ba ne ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a'a, ya san a iya ɓarnar da tafi wannan za ta iya kasancewa, gari ya lalace ga baki ɗaya. Lokacin da ka ji ana cewa ka a yi bore, ka a yi fito na fito, ba wai ana goyon bayan zalunci ba ne ba, ba wanda yake goyon bayan zalunci. Amma kawai abin da za a yi lami lafiya, to da sai a yi ɗin. To amma irin wannan abin ba a yin lami lafiya. Kaga an yi zanga-zanga a ƙasashen Larabawa, Yarabawa, amma an gama lami lafiya. Sun bayyanar da cewa ba sa son abin da aka yi na insecurity da aka sace yara, sun fito kwansu da kwarkwatarsu. Kuma za ka ga suna zanga-zanga, ga masu kayan sayarwa suna sayarwa a kan titi, ba wanda ya ɗauka musu. Ga masu abinci, ga masu kantina, ba wanda ya rufe shagonsa. Su zo kawai suna ɗaga abubuwansu lami lafiya, suka fice titi suka yi. Wannan demokaradiyya ta ba da dama a yi irin wannan zanga-zanga, peaceful demonstration. Ta ba da dama zanga-zanga a yi. In kai ɗan siyasa ka ce ba za a yi ma ba, to sai ka fita daga siyasar ka sauka, ba ka yi imani da abin da ya kai ka mulki ba. Domin abin da ya kai ka mulki shi ya yarda a yi. To irin wannan ta salin alin babu wani abin da zai sa gwamnati ce yadda ta kawo gwamna, ta kawo shugaban ƙasa, haka demokaradiyya ta ce a yi. Da haka inda za mu yi salin alin, mu fito kwanmu da kwarkwatanmu, mu gama yawo a titi, mu koma duniya ta gani cewa an zalunce mu kuma ba mu yarda ba. Wannan babu wata matsala, domin yanzu gashi an yi, amma mu nan a arewa wa zai yarda a yi wannan? Wa zai yi? Saboda ba za mu iya control ɗin wannan dandazon matasan da ba su san me ake a duniya ba. Suna fitowa kayan mutane za su kai wa farmaki. Domin an yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, mun gani. A fito zanga-zanga, 'yan zanga-zanga suna titi lami lafiya, kawai 'yan ɓarayi su biyo su rinƙa yashe kantinan mutane. Shikenan a tashi da ƙone-ƙone da menene, da satar kayan gwamnati, da ƙona danjoji a kan titi, da ƙona gidajen gwamnati, da ƙona, haka za a yi ta yi, kuma kuɗinmu za a ɗauka a ƙara yi saboda tsabar rashin hankali. Ka ƙona abin da wanda kake, gwamnan da kake ba ka so ko wanda ba ka so ka ƙona, kuma ka buɗe mishi.
Yanzu ka tashi masalan kana zanga-zanga a Mai'adua ba ka son ciyaman.
Ka je ka ƙona sakatariya. To kaga ai shi ciyaman ɗin Mai'adua ruwa ta sha. Shikenan sai ya je ya ce kuma a biliyan 1 za a gyara ta, sai a maido mai gobarar titi, ya samu kuɗi a gyara, ba wani abu. To me amfanin wannan? To babban mu matsalar ma arewa ba mu da tarbiyyar ma da zaka, ba wanda ya isa kuma ya iya control ɗin matasan dandazon su in suka fito. Domin zaka samu yaro sama da 5,000 ya fito, ba yanda zaka iya yi da shi a unguwa guda, ba yanda zaka iya yi da shi. To kaga shine matsalar.
Mu waye zai iya control ɗin mutanen a zo a yi salin alin, a yi yanda demokaradiyyar ta ce a yi? Don haka wata zanga-zanga ya kamata a yi, shikenan a yi a akwati. Wanda ba kwa so, shikenan ku tanada lokacin zaɓe ku, kar ku zaɓe shi gabaki ɗayan ku. Duk wanda zai ce a yi zanga-zanga kuma lokacin zaɓe ya zaɓi wanda yake ce a yi zanga-zanga, kaga wannan ai mahaukaci ne. Inda duk za mu taru ba za mu yi zanga-zanga ba, amma za mu dure ko yankar jikinmu kake yi, za mu yadda kai shekara 4. In ka gama yankarin, abin da ya saura a jikinmu mu fitar da kai a ƙuri'a. Dukkanmu, in na ce dukkanmu, ya'ani gabaki ɗayanmu, da masu aikin agent gabaki ɗayan sun fito da cewa ba za a yi zalunci ba don an zalunce su. 'Yan sandan da aka turo polling unit sun ce ba za a yi zalunci ba, an zalunce su. Agent agent ɗin jam'iyyoyi sun ce ba za a yi zalunci ba, mu ma zaluntar mu aka yi. Shikenan a zo kawai a fitar da result duk an kada mutum, ko aljani ne shi sai ya faɗi. Ba kuma abin, duk ƙaryar banza ce, ba abin da zai iya, yana gidan gwamnati bai iya fitowa. In ɗan majalisar jiha ne bai iya shigowa. In tarayya bai, daman da mu dai ake amfani da mu a yi abin. Wannan ita ce zanga-zangar da ya kamata yanzu a yi a dimokuraɗiyya, tunda ai wannan shugabannin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a zaɓen sai sun mutu ake canza wani. Mu ko duk shekara 4 aka ce kuma hisabi gashi nan, me ya muku? Shine abin da dimokuraɗiyya take nufi. Don haka babu wani magana tashin hankali da fauza da ƙone-ƙone da menene menene. In ka ji zafin abin da ya ma, shikenan ka canza shi. In baka ji zafi ba ya wuce, a ci gaba da gashi. Shikenan. Sannan sai manzo Allah ya ce fa inna ma alaihim ma hummilu. Duk bala'in da suka ɗauko na zalunci, sace kuɗin mutane, ƙeta, masifa, duk yana kansu. Zaluncin ɗora tax ɗin ba gaira ba dalili, zunubin da yake daga cikin manyan zunufan shugaba ya rinka ɗora mutane tax na ba gaira ba dalili, duk yana kansu. Ba tsira suka, in ka ƙyale mutum ma ba wai kakka zata ya tsira, zai je haɗu da Allah. Nan ya fi ƙarfinka amma bai fi ƙarfin Allah ba, kuma sai ya shiga kabarin nan, kuma sai an ma hisabi. Wa alaikum ma hummiltum, kuma abin da kuka aikata yana kan ku. Wa an Abdullahi bin Mas'ud, an karɓo daga Abdullahi bin Mas'ud kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce innaha satakunu ba'di athara. Yace lalle bayana wayansu shugabanni 'yan babakere masu fifita kansu da iyalinsu za su zama shugabanni. Shine athara. Allazina yu'athiruna ala an, wanda suke fifita kansu, su suke samun kuɗi, su suke jin daɗi da 'ya'yansu da kawalansu da 'yan matansu, su ne suke morewa. Asaratun za a same su. Manzo Allah ya ce shugabannin wannan za su zo 'yan babakere, 'yan cinyedu, 'yan daga mu sai 'ya'yanmu. Wa umurin tunkirunaha, ya ce da kuma al'amura za su zo da shi kuna ƙin su. Policy, mummunan policy, sa abubuwa su yi tsada, abubuwan shashanci da shirme, duk za su zo da shi. Tunkirunaha, za ku ƙi. Qalu ya Rasulullah, sai sahabbai suka ce ya manzo sallallahu alaihi wasallam, kaifa ta'muru man adraka zalika minna? Wanda ya riski irin waɗannan shugabannin daga cikin mu, me zaka umarce shi da shi? Me zaka umarce shi da shi? Qala, manzo Allah ya ce tu'adduna al-haqqa alladhi alaykum, ku bayar da haƙƙin da yake kanku na ji, na yin da'a, na adalci, na gaskiya, na sanin ya kamata. Wa tas'aluna Allah alladhi lakum, kuma ku roƙi Allah haƙƙinku. Ku daga hannu ku yi ta addu'a, ya Allah, waɗannan da suka danne mana haƙƙinmu, Allah ka ƙwato mana, Allah ka mana maganin su. Ku roƙi Allah naku. Kaga sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa abin da kowa zai iya. Kowa a cikin mu ɗin nan zai iya, ka ba da haƙƙin da yake kanka. Kakkai sata, kakkai zalunci, kakkai ƙeta, kakkai cuta, kakkai komai. Ka bi doka, ka yi haƙuri.
Kuma in ka tashi ka ɗaga hannu, kai an danne ka, ba a baka wuta ba, ba a baka ruwa ba, ba a baka magani ba, ba a baka hanyoyi ba, ba a baka tsaro ba, ba a baka komai ba, karatu mai kyau babu, sai suka roƙi Allah haƙƙinka. Allah, ka ga mutanen nan, duk abin da yake na haƙƙinmu ba su ba mu ba, Allah ka kawo mana wanda zai ba mu. Sai ka yi ta addu'a, Allah ka saka mana, Allah ka iya mana. Kai ta maimaita addu'a Manzo sallallahu alaihi wasallam da yayi na cewa, ya Allah, duk wanda ka bashi shugabancin al'umma ya takura musu, Allah ka takura mushi. Duk wanda ka bashi shugabancin al'umma ya ji kansu, Allah ka tausaya mushi. Haka Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Sai mu yi ta addu'a, mu yi abin da ya dace kuma mu yi ta addu'a. Wa an Auf bin Malik, an karɓo daga Auf ɗan Malik, ƙala ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ce na ji Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum, zaɓaɓɓun shugabanninku su ne wanda kuke son su, saboda adalcinsu, saboda sanin ya kamatan su, saboda tsayar da haƙoƙinku, saboda ci gabanku da suke, kuka ji kuna tsananin ƙaunarsu. To wannan su ne zaɓaɓɓun shugabanni. Wa yuhibbunakum, su kuma suna son ku, saboda suna ƙaunarku, suna tausayinku, suna tsayawa a kanku, saboda kuna musu ɗa'a akan abin da bai saɓa Allah ba. Duk abin da kuka ce a yi, suka ce a yi, za ku tashi ku yi, kuna yin abin da zai taimake ku. Shi yasa su ma shugabannin suna son su, suna son ku. Kuna musu addu'a, suna muku addu'a. Sai ce wa tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum, suna muku addu'a, kuna musu addu'a. Kuna ta cewa waɗannan shugabannin na kirki, Allah ya saka musu da alkhairi, domin sun yi abin da ya dace. Allah ya musu kaza, Allah ya musu kaza. Su ma in suka zauna suna kai, Allah ya ba mu talakawa, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya taimake su, Allah ya ci kaza. Ana taiwa juna addu'a. Wa shiraru a'immatikum, kuma mafiya sharrin shugabanninku, allazina tubghidunahum wa yubghidunakum. Allah ya ce su ne wanda kuke ƙin su, suna ƙin ku. Da inda ka zauna, waɗannan tsinannun shugabanni, waɗannan kai sun mana kaza, sun mana kaza, ba ma ƙaunar su. Su ma in suka zauna, wannan talakawan ba a iya musu, matsiyata, duk abin da kai sai sun zage ka, ba sa gode Allah, ai gara ma ka ci ubansu kawai shine, ba ruwanka. Su ma suna ta yin, in suka taru ya junansu haka suke ta faɗa talakawa. Wa tal'anunahum wa yal'anunakum, suna tsine muku, kuna tsine musu. Wannan su ne mafi sharrin shugabanni. Shi yasa aka ce, to a wannan hadisin ake gane wane ne shugaban da talakawan da suke kan alkhairi. Shine waɗanda kaga suna ta yaban shugabanninsu, suna musu addu'a, suna ƙaunarsu, kuma shugabannin suna musu, domin kowa ya yi abin da ya dace. Amma su waye mafi sharrin shugabanni? Su ne waɗanda kowa yana zagin kowa, shugabannin su zagi talaka, talakawan su zagi shugabanni. Ƙulna, sai muka ce, ya Rasulullah, ya Manzo sallallahu alaihi wasallam, afala nunabizuhum inda zalik? Yayin da muka kai wannan za mu yaƙe su, mu fito da takobi, mu fito da bindigogi da ƙarfin tsiya mu karkashe su, inda babu shirar, su ne suna zagin mu, muna zagin su, suna la'antar mu, muna la'antar su. Qala la. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, kada ku yi. Ma aqamu fikum sala, matuƙar sun tsayar muku da sallah. La, manzo Allah ya ce a'a, kar ku yaƙe su, ma aqamu fikum sala, matuƙar sun tsayar muku da sallah. Ala man waliya alaihi wali. Manzo Allah ya ce ku saurara, duk wanda aka shugabantar man da shugaba, aka naɗa ma gwamna, aka naɗa ma ciyama, aka naɗa ma principal, aka naɗa ma headmaster, aka naɗa ma director, HOD, provost, aka naɗa ma vice chancellor ko rector ko dukkan wani ES, duk wani wanda aka naɗa shugaba. Fara'ahu ya'ti shay'an min ma'asiyatillah, sai ga yana zuwa da wani abu na saɓan Allah shugaban.
Falyakrah ma ya'ti min ma'siyatillah, to ya ƙi abin da yake zuwa na saɓan Allah. Wala yanzi'anna yadan min ta'a, kada ya ce to bare ya bore, na cire, ba za mu ma da'a ba, shikenan a yadda za a yi. A'a, in dai ya umarce ka da abin da Allah ya umarta, to za ka ma da'a, sai dai in ya umarce ka da saƙo. To kaga a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa shugabannin da suka tsayar da sallah, kai da gani ka san ana magana na shugabannin da suka kafu a musulunci. Yanzu duk al-khulafa'ur rashidun, dama wannan duk al'umma ta yadda da ingancin su da nasoshin hadisi na Allah na manzo sallallahu alaihi wasallam, ko duk shugabanni ne. Sayyidina Abubakar shugaba ne, Sayyidina Umar shugaba ne, Sayyidina Ali bin Abi Talib, Usman bin Affan, duk shugabanni ne. Wannan sun tsayawa al'umma addinin su. To in ka tafi ta Umayyawa, Banu Umayya, wanda shugabancin sa ya fara da Muawiya bin Abu Sufyan, su ma sun tsayar da sallah, sun ma yi jihadi, sun yi duk wasu abu na musulunci sun yi, duk da yake a cikinsu za a samu masu aikata laifuffuka na ƙwatar kayan mutane, na zalunci a shugabancin a can ko a can, na aikata alfasha na kaza na kaza, na jin kiɗa da menene da tamore da wayansu sun aikata ana. Amma za ka ga sun duk lalacewar wani daga cikinsu, za ka ga an samu cewa shi yake yin jam'i, shi yake yin huɗuba, shi yake yin sallah, shi yake yin idi, shi yake tafsiri, kuma yana gabato da malamai, kuma ana zartar da hudud. Kuma duk wani wanda ba musulmi ba, in ya nemi ya kawo daular musulunci hari, za su tashi su yi jihadi su kare addini. To irin wannan shugabannin kaga an musu da'a, manyan malamai sun zauna a ƙarƙashin su, duk da yake su ma a cikin su akwai mutanen kirki, su Umar bin Abdul Aziz, su Haruna Rashid, irin ƙoƙarin da suka yi, kuma an yi sa'in sa da su da malamai, amma ba su bai fitowa an zare takobi an yaƙi ba. Ko da za ka ga Sayyidina Hussein bin Ali bin Abi Talib da fitowar da ya yi na yaƙan Bani Umayya, da yanda har ta kai ga kashe shi da zubar da jinin na jikan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da Abdullah bin Zubair shi ma fito na fito da yayi wadda ta kai har da kashe shi. Manyan mutane da yawa sun fito domin ja'in ja da shugabanni, kuma an yaƙi an kashe waɗanda ba su manyan mutane da wanda ba su ji ba su gani ba. To a wancan lokacin shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kun ga wannan, to kar ku fito, ku yi fito na fito da su, kar ku yi fito na fito da su. Kaga duk wannan yana magana mana ka'idar da za a bi. To manil imamu allazi tajibu ta'atuhu, wani shugaban ne wanda wajibi ne a yi da'a? Qala fi Manaris Sabil, a cikin littafin Manaris Sabil yake cewa wa kullu man sabatat imamatuhu, duk wanda shugabancinsa ya ta tabbata, harumal khuruj alaihi wa qitaluhu, haramun ne a fita a mabbore a yaƙe shi, sawa'un sabatat bi ijma'il muslimina alaihi, shin ta tabbata shugabancinsa a ijma'in musulmi gabaki ɗaya, ka imamati Abi Bakar Siddiq radiyallahu anhu, kamar shugabancin da aka naɗa Sayyidina Abubakar, duk musulmi sun man mubaya'a, aw bi ahadil Imam alladhi qablahu ilayhi, ko kuma shugaban da zai yi ta'ayini ya ce wane ne zai zama shugaba, ka ahadi Abubakar ila Umar radiyallahu anhuma, kamar yadda Sayyidina Abubakar da ya zo ya ce bayana na naɗa muku Sayyidina Umar, aw bi ijtihadi ahli al-hal wal aqd, ko kuma ijtihadin ma'abuta warwarewa da ƙullawa, masana, malamai masu tsoron Allah wanda suke da experience, suke da khibra, su zauna su ce wane ne shugaba. Li'anna Umar ja'ala al-amra al-imamati shura baina sittatin min as-sahaba.
Sayyidina Umar da ya zo shi kuma ya rasu, sai ya ce wanda za a zaɓa a cikin wayannan bayana to mutum shida ne. Ya faɗi dukkansu wanda asharul mubashshiruna bil janna, banda Sa'ad bin Abi Waqqas. Ya faɗi shi kansa ya ce ba ya ce banda shi ba ne dan yana tuhumarsa da imaninsa. A saboda shugabancin da ya yi a Bagadad, ‘yan Bagadad suka samu matsala, aka yi abubuwa har Sayyidina Umar ya cire shi. Wasu kuma suka ce a saboda kusanci da yake da akwai da Sayyidina Umar, saboda Sayyidina Umar daman yaƙi a naɗa jininsa. Tunda ai akwai Abdullahi dan Umar a lokacin. Babba ne, masanin addini ne, sahabi ne jalil. Amma Sayyidina Umar ya ce duk yadda za ku yi shawara banda Abdullahi dan Umar a ciki. Ga mutane shida su za a sa, ka a sa yana cikin contestant wanda za su yi takara, babu Abdullahi. Wani ma da ya zo ya ce to ka naɗa Abdullahi dan Umar, aka ya ce baka nufe mu da alkhairi ba. Sai abin da Umar ya ɗauka na alkhairi ya ishe shi ne da 'yan gidanmu. In ko ba alkhairi na ɗauko ba, sharri na ɗauko, shi ma ya ishe mu da 'yan gidanmu. A kaita wani, ni ɗaya zan yi a family ɗina, abin da na ɗauko ya ishe mu a raba mana. Ba na ƙara samun wani ɗan gidana kuma ya fito ya samu. Kaga ya sa wannan mutum shida. Ya ce a cikinsu su Abdurrahman bin Auf, su Ali bin Abi Talib, su Talha bin su Abdurrahman bin Auf, Ali bin Abi Talib, Sa'id, da su Usman bin Affan, ya ce a cikin wannan a zaɓe su. Fa waqa al-ittifaqu ala Usman radiyallahu anhu. Ittifaqi aka taru a cikin Sayyidina Usman. Allah shi yarda da shi. Kaga hanyar zaɓen shugaban kala uku da aka yi na farko duk ta bambanta. Yanda aka zaɓi Sayyidina Abubakar daban, yanda aka zaɓi Sayyidina Umar daban, yanda aka zaɓi Sayyidina Usman daban, yanda aka zaɓi Sayyidina Ali bin Abi Talib daban. To ashe process ɗin hanyar da za a samu shugaba tana iya canzawa. Au bi qahrihi linnas, ko kuma wani ne kawai ya fi ƙarfin mutane. Hatta az'anu lahu wa da'ahu imaman, har suka yi mishi da'a suka kira shi ku yayi. Da ƙarfin tsiya ya zo da sojoji ya dire ya zama shugaba, shikenan aka ya naɗa kanshi shugaba, shikenan sai ya zama shugaba, shi ma za a mar da'a. Idan ya zo da ƙarfin soja ya ku, shikenan ya zama shugaba, shi ma za a mar da'a. Ka Abdul Malik bin Marwan lamma kharaja Ibn Zubair fa qatalahu, kama Abdullahi bin Marwan da Abdullahi bin Zubair ya fita ya je kashe shi, wastaula alal bilad, ya mamaye garin Makka wa ahliha hatta baya'uhu taw'an aw wa karhan, suka man mubaya'a ko suna so ko suna ki, da wanda yake so da wanda yake ki duk suka man mubaya'a saboda yafi ƙarfin kowa. Wa da'ahu imaman, suka kira shi shugaba. To duk waɗannan za a yi musu. To wannan ya bayu duk waɗannan, shi yasa aka ce duk wanda ya zama shugaba ta hanyar demokaradiyya ko ta hanyar kaza ko ta hanyar kaza, to shikenan duk za a maɗa'a matuƙar dai an kira shi shugaba. Za a maɗa'a da biyayya, ko ba za a yi fito na fito a zare takobi a ce sai an yaƙe shi da ƙarfin tsiya an ture shi, saboda abin da zai iya faruwa. Qala Ahmad fi riwayatil Attar, Imam Ahmad a wata riwaya ta Attar, wa man galaba alaihim bisayfi, duk wanda ya zare makami ya ci nasara akan mutane, hatta sara khalifa, har ya zama shugaba, wa summiya amiral mu'minina, aka ambace shi shugaban mu'minai, fala yuhallilu li ahadin, fala yahillu, bai halatta li ahadin ga wani yu'minu billahi an yabita wala yarahu imaman. Wanda ya imani da Allah ya kwana baya ganin shi wannan shugaba ne, barran kana au fajiran, wannan shugaban mutumin kirki ko fajiri ne, ko da fajiri ne. Yasa Sayyidina Ali bin Abi Talib yake cewa dole mutane su samu shugaba barran au fajiran, mai da'a mutumin kirki ko fajiri. Sai sa Mutanen da suke zaune da Sayyidina Ali suka ce, "Qad arafna barran, mun san mutumin kirki. To amma wane ne fajirin kake nufi? Tunda mutumin kirki mai addini, mai sallah, mai adalci, baya zalunci, sannan mutumin kirki baya zuwa da wani kaba'ir, manya-manyan laifuffuka. To amma ka ce ko fajiri, wane ne fajirin?" Ya ce wanda ya tsayan muku da sallah, ya tsayan muku da hudud da shari'ar musulunci, amma shi a karan kansa yana wasu abubuwa. Shugaba ne, kuma an samu shugabannin da sun tsayar da jihadi, sun tsayar da shari'ar musulunci, sun tsayar wa mutane da addini, da sallah, da zakka, da azumi, sun tsaya sun yi duk abubuwan aikin addini, amma su kuma suna wasu abubuwa, irin suna ƙara kansu kuɗi, suna ƙara kansu yadda kuyangi da kilisai da dawakai, suna kirawo mata su zo su yi waƙa, su yi rawa, su ji daɗi. To duk irin wannan kaga nau'in ne min alfujur. Ka samu shugaba yanzu ya tsare ma, ya baka wuta, ya baka ruwa, ya baka education, ya baka tsaro, ya baka abinci, ya baka, kana rayuwarka, kuma ya tsare ma addininka. To amma kuma shi yana ɗan abubuwansa na son duniyarsa. Sayyidina Ali ya ce to wannan shine fajiri. To shi yasa wani malamin mu, Professor Hajinur, a littafinsa Fiqhud Daula, shi ya karantar da mu siyasatu shar'iyya, ya ce nahnu warasna al-hukam la min al-abrari wala min al-fujjar. Sai ce to amma yanzu mu mun haɗu da wasu shugabanni ba sa cikin mutanen kirki, ba sa cikin fajirai. Domin in dai wannan shine fajiri wanda ya tsayar muku da sallah, ya tsayar muku da shari'a, shi sai amma yana dan wani abu, ya ce to ai yanzu mu ina wanda ya tsayar mana da sallah, ya tsayar mana da addini din? Shi yasa Professor Hajinu ya ce la min al-abrari wa la min al-fujjari. Da muka zo gaba, na ɗaga hannu na ce, ya prof, to yanzu me za mu kira su? Ce to ga su nan. Shi yana magana a Sudan da shugabannin da suke da akwai kafin su kafa gwamnati. Wannan ya bayu wajen shekarar su nawa har suka zo ga gwamnati, saboda suna ganin shugabannin da suke shugabanci bai dace su yi shugabanci ba. Ko mu an ba mu dama yanzu. Kullum ina faɗa, a matsayinmu na musulmi, mulkin soja ko mulkin mulukiya, wannan ba za ta ba mu dama ba, saboda ba inda za ka yi da mulukiya, 'yan gidan su wane wane ne, su ne gwamnoni, su ne ministoci, su ne shugabanni. In ya mutu ma kanansa za a sa. Wannan mulukiya kenan. In soja ne, sojoji ne, ba yanda za ka ce. Amma in ana demokaradiyya, ai an baka daga meye demokaradiyya? Demo, dimo ɗin da karaɗiyya, demo da kirasi, shine mulkin sha'ab, mulkin mutane. Domin kalma ce ta Giris, kalma ce guda biyu aka haɗa ta. A dunkule me take nuna? Mulkin mutane. Mutane abin da suke so a musu mulki shi za a musu, wanda suke so shi za a zaɓa. Ashe wani process ne din na demokaradiyya da zai baka dama ka wayar da kan al'umma, ku dunkule, ku zaɓi mutumin kirki, ku fito da shi, ku tsaya mar ya ci shugabanni, ya ci shugaba. Ba magana ce ba ta wanda ya bani kuɗi ko wanda ya mun alƙawarin appointment in ya ci, ko zai bani kwangila, ko zai bani mulki. Mulki duk babu wannan harkar. Asalan ma duk wanda ya gina mulki dan ya samu kuɗi ko dan a bashi kuɗi, daga nan ma an fara rubuta mishi zunubi. Ka je ka duba tafsirin Qurtubi da Allah madaukakin sarki yake cewa wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al hukami. Ka je ka duba me ya ce. Yace duk wanda ya sponsoring din wani shugaba ya zama shugaba dan ya samu riba akai, to ya ci dukiya da haramun. Duk wanda ya zaɓi wani shugaba dan zai bashi appointment ko zai bashi kuɗi in an yi mulkin, ba cancanta ba, ya fara cin haram tun daga lokacin. Domin mulki babu wani, ba investment ba ne ba mulki. Ba harkar investment a mulki, ba harkar jin daɗi. Sayyidun nasu khadimuhum, shugaban mutane shine mai musu hidima. Yasa su Sayyidina Abubakar, su Sayyidina Umar, Kafin su zama mulki sun fi jin daɗi, amma da suka zama mulki, suka zama shugabanni, rayuwarsu ta takura, abin da za su ci ma suna yi. Da kyar da jibin goshi, Sayyidina Abubakar ranar da aka naɗa shi washe gari zai tafi kasuwa, aka ce tsaya, ya za ka tafi kasuwa? Ya ce to kuma me zan ci? Aka ce to a ɗeba ma albashi. Sanda sahabbai suka taru aka ɗeba ma albashin da zai ishe shi abinci. Mai kuɗi ne fa, ya bar kasuwanci, sai gashi a gidan shi ba a cin abin da yake ci da, saboda yanzu ya zama ɗan albashi ba ɗan kasuwa ba. Sayyidina Umar fitiloli gare shi, fitilar gwamnati in zai aikin gwamnati a kunna ta a ci balbal, in ya gama aikin gwamnati a kashe ta a kwana a duhu, saboda bai da kuɗin kananzir da za a kunna a gidan shi. Umar bin Abdulaziz da aka naɗa shi gaba, kirawo ƴan uwansa ya gabaki ɗaya ce to duk wanda yake da wani abu ya shela a gari, akwai wani ɗan sarki ko ɗan gwamna ko wani abu ya ƙwace ma wani abu, gona ko gida ko doki ko rumfar kasuwa ko wani abu, ka kawo yanzu a yi raddil mazalim. Ya fara mayar da zaluncin da Banu Umayya suka yi. Wannan fa duk danginsa ne, ƙannan babansa da yayyan babansa, ƴaƴan yayyan babansa da ƴaƴan ƙannan babansa, ya tara su gabaki ɗaya mai da mutane kuɗi. Wasu daga cikin suna fama da dukiya da miliyoyi da gonakai, sanda suka zo abin da za su ci ma suna nema, saboda duk an maida mutane kuɗinsu. Ya raddil mazalim. Matarsa ya gidan sarki ce, Amirul Mu'minin, jikan sarki. Ya zo ya same ta ya ce to duk wannan gwalagwalan da wannan abubuwan ki tattara ki kai shi baitul mali. Ta ce ta yaya? Gado ne. Ya ce to su iyayen naki da kika gada kasuwanci suka yi suka samu, mulki suka yi, kuɗin mutane ne, a mayar da su. Ta ce to haka zan zauna ba gwal, ba kuɗi, ba gonakai, ba dawakai, ba ko in zauna? Ce in zaki so ki zaɓi ɗaya, ko waɗannan dukiyoyin zaki zaɓa ko kuma ki zaɓe ni. Ta ce na zaɓe ka. Suka shiga gidan gwamnati ba su da komai. Shine raddul mazalim da abin da Abdullahi Umar bin Abdulaziz ya fara yi. Ya ƙwace kuɗi daga hannun duk shugabanni da gwamnonin baya. Aka cika baitul mali da kuɗi, sannan suka shiga gidan gwamnati. To kaga wannan su ne suka ɗauki shugabanci addini malam. Domin ba fantama ba ne, ba buɗa ba ne, ba samun kuɗi ba ne ba. To waɗannan zaka gansu, waɗannan su ne abrar. To in ka ma ɗauki fujjar ɗin, su wane, su wane, su wane a Banu Umayya ko Banil Abbas, zaka ga yadda suka tsare addini, suka tsare jihadi, suka yi abubuwan da suka yi. Ko da kuwa suna da laifuffuka, aka ce yayi kaza, ya ɗaura malami kaza, ya wa Abu Jafar al-Mansur, ya ɗaure Imam Malik, wancan ya wa Abu Hanifa bulala, wancan ya ɗaure, ya ɗaure Ahmad bin Hanbal a jaki, an yi mai ihu, an yi mai atire, ya kai shi kurkuku, wancan duk sun yi wa malamai haka. Amma za ka ga akwai wani abu da suka riƙe na yi wa al'umma hidima a addininsu. Wannan zai baka dama cewa ashe demokaradiyya ta baka dama mu haɗu mu fitar da wanda zai saman mana mulki na nagartacce, ba tare da duk al'umma su amfana, ba ni in amfana ba. Domin babban matsalar mu ni in amfana. Amma da dukkan mu ɗin nan za mu yarda al'umma gabaki ɗaya ta amfana, ko da ni ba a sai mun mota ba, ko da ni ba a mun appointment ba, kowa ya amfana. Kowa in ya je sayan abinci ko sayan mai ko sayan kayan gini ko sayan ruwa, to zai amfana da sauƙin da yake samu da rayuwa. Kowa kuma zai amfana da zaman lafiya, zai tafi inda ya ga dama, ya je inda ya ga dama. Wannan shine kaga ba ni personal nake so ba in samu commissioner ko in samu minister ko in samu chairman ko a naɗa ni kaza ko a naɗa ni kaza. A'a, wane ne zai zuwa da al'umma gabaki ɗaya mu ji sauƙi? Dan da ko 10,000 aka baka albashi ta ishe ka da iyalinka, zaka fito kasuwa ka sayi abin da zai ka haka riƙe yan canji. Al'umma ce za ta yi wannan. In ba ta yi wannan ba, ko ba wani abin da za mu je mu iya faɗa a wajen Allah.
Ba mu da wani uzuri wajen Allah, tunda an ba mu mu tsara kanmu, mu fito da wanda muke so. Mu zaɓi mutumin da muka san mutumin kirki ne, ko bai da ko sisi. Domin ba dan a samu kuɗi ake bai mana abin da ya dace muke so mu kawai. Kuɗin da aka ce a warewa ilimi ya je wajen ilimi, lafiya a samu ingantacciyar lafiya, ba ni ka zo ka bani buhun shinkafa ka bani kuɗi. A'a, ka samo wa al'umma kwanciyar hankali da zaman lafiya da lafiyayyen abinci da gina jiki, mai gina jiki. To idan kai wannan, shikenan an samu abin da ake so. Wa qala fil ghaya, ya ce law taghallaba kullu sultanin ala nahiyatin ka zamanina fa hukmuhu kal imam. A gaya ya ce idan aka samu kowane ɓangare wani shugaba shine shugaba a wajen, to hukuncin shi kal imam. Dan wani kai ya ce ai imamu Abu, kamar Imamu Abubakar bin Siddiq shugaba ne na gabaki ɗaya, yanzu babu. To amma yanzu kutur kutur an yanyanka mu, ko shugaban local government, shugaban ƙasan kaza, ƙasan Niger daban, ƙasan Najeriya daban, Ghana daban, ƙasan. To ko da an rarraba wannan, to za mu iya kiran su shugabanni. Yace wujubul wafa'i bi bai'atil khulafa al-awwal fal awwal wa qatl ath-thani. Wajibcin cika alƙawari da yin mubaya'a ga khalifa na farko wanda aka fara yi, sannan a kashe na biyun. Idan yanzu muka haɗu muka zaɓi shugaba muka yi man mubaya'a, sai wani ya zo ya ce shi ne shugaba, shi ma ya ja, to wannan wanda ya zo na biyu ɗin, to shi ne ake nufi. Wannan a shari'ar musulunci gwamnati ko ta kashe shi babu wani abu. An Abi Hurairata anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, an karɓo daga Abu Huraira, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce kanat banu Isra'ila tasusuhumul anbiya. Banu Isra'ila waɗanda suke shugabanta su su ne annabawa, sun kasance annabawa ne shugabanninsu. Kullama halaka nabiyyun khalafahu nabiyyun. Duk lokacin da aka wani annabi ya mutu, sai wani annabin ya zo. Shi yasa zaka ga akwai annabawa da yawa a banu Isra'ila, domin su ne shugabanni. Wa innahu la nabiyya ba'di, manzo Allah ya ce amma ni babu wani annabi bayana. Wa satakuna khulafa fatakthuru, ya ce sai dai za a samu shugabanni kuma za su yawa. Wannan ya zo ya ce shugaba ne, wannan ya zo ya ce shugaba ne. Qalu fa ma ta'muruna, suka ce to me zaka umarce mu da shi? Qala fu bai'atil bi bai'atil awwal fal awwal, ku cika cappa da kuka yi ta farko da mabiyinsa. Idan wannan muka yi wa wannan, to in aka kashe shi aka ƙara yi wa wani mi, in wani ya zo kuma wa aquhum haqqahum, mu ba su haƙƙin su. Wato kan mu haɗa lokaci ɗaya mu yi wa mutum biyu. A'a, in muka yi wa bai'a ɗaya sai ya mutu ko ya sauka ko dalilin da a musulunci ya zana abubuwan da ake sauke shugaba. Wanda ya karanta siyasatu shar'iyya zai ga sharɗan da mutum zai zama shugaba da kuma abubuwan da in shugaba ya za a sauke shi. Yace wa aquhum haqqahum, kuma ku ba su haƙƙin su. Fa inna Allaha sa'iluhum amma star'ahum. Lalle Allah madaukakin sarki su kuma zai tambaye su shugabancin da ya ba su. Allah sai ya tambayi kowane shugaba. Shi yasa Sayyidina Umar, shugabannin da masana Allah, da ya zo mutuwa kuka yake yi. Aka ce ma ya bigi ka ya Umar, me yasa kake kuka? Yace law atharatil baghala fi furati iraqin la sa'alani Allah lima lam tumahhad laha at-tariq ya Umar. Yace da a ce barewa ko ɗan raƙumi ko ɗan alfadari ƙaya za ta soke shi a kogin Furat, na san sai Allah ya tambaye ni, ya Umar, dan mi baka gyara ma hanya ba? Duk wanda yake ciyaman, duk haɗarin da aka yi a Mai'adua Local Government sai an tambayi ciyaman, sai an tambayi gwamna. Inda yanzu ciyamomin gwamnoni ma duk sun riƙe kuɗinsu, kaga sun huta. In aka riƙe ma kuɗi ba a aiko ma ba, ka huta, a je a tambayi gwamna. Da ka je lahira, yaya Mai'adua, ku tambaye shi, bai aiko mun kuɗin ba, kenan an huta.
Ka huta. Amma in ya aiko ma kai za ka yi abu, sai an tambaye ka. Yanzu da a ce grant ɗin gabaki ɗaya 100% zai sauka, to kuma yana kan ciyaman da sauran kansiloli. Amma su ma labari kawai suke ji. Sai mutum ɗaya duk ya haɗe nauyin na state gabaki ɗaya, kuma yana ganin kamar dabara ne. Kuma haka duk Najeriya haka ake. Shekara 8 gwamnonin da suka wuce duk haka suka yi, na baya ma duk haka suka yi, duk sun tare. Wato duk tambayar da za a wa ciyamomi sun haɗe, in mun je lahira duk kumun. Da haka da ka zo lahira, ina na Zango? Gani, to matso nan, ga kuɗin can, shikenan ka huta. Kawai abin da zaka cewa Allah, Allah, kuɗin ba su zo ba, suna can, a can aka rabe su, a je a tambaya, a tambaye su, shikenan ka huta. Kai dai ɗan abin da za a yi, 'yan miliyan 20 ɗin da aka turo ma ka ɗan yi cuwa-cuwa, ita ce za ka yi bayani. Ɗan filayen da ka sayar na ba gaira ba dalili ka yanyanka, shine za a tambaye ka, to ya ka yanka, ina kuɗin yayi? Ɗan shagunan da ka firfitar shine za a tambaye ka kawai. Fa inna Allah sa'iluhum amma star'ahum. Duk abin da kake tambaya, wa ya mutu ta dalilin asibiti an yi sakaci, akwai kuɗin ba a kai maganin ba, wani ya cinye kuɗin maganin, shugaba ne zai bayani a wajen Allah. Shugaba ya kawo maganin asibiti, 'yan asibitin ne suka sayar, to yanzu su za a tambaya a wajen Allah. Malam, tambaya ce tun daga sama sai ta sauko har ƙasa. In ka bayar sai a tafi inda ka tura, in baka bayar ba kai za a yi tambaya, haka za a yi ta saukowa. Na education, ina ES? A tambaye shi. A'a, ga ɗan abin da ya zo min, to shi za a tambaye ka. Kai ma inda ka kai wa headmaster nan yayi cuwa-cuwa, shi ma nan, to nan dai na kai. In kai ka ɗan wafci wani abu ka turawa headmaster, to shi ma kuma sai a bi shi, shi ma ya wafta, haka za a rinka bi, duk sai an zo kan kawunan mu, kowa sai an zo kan shi. Ka zata wani ruwa za ta sha, wallahi ba inda ruwa za ta sha, sai ka yi bayani. Principal ne kai, headmaster ne kai, kwamitin masallaci kake, menene, duk wanda yake dan ciwaciwar kuɗin mai an tara a nan kake samun na cefa ne, to duk za ka yi bayani a wajen Allah. Kuɗin ƙungiya kake samu, nan ake samu da sunan ƙungiya, kun karɓo can, kun karɓo can, kun riƙe, za a yi wa'azin ƙasa, za a yi wa'azin jiha, za a yi wazifa, za a yi duk kun kakkarɓo, duk za a bi ku a tambaya ya aka yi da su. Fa inna Allah sa'iluhum amma star'ahum, duk sai an tambaya. Wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna mursalin. Annabawa ma sai an tsare Annabi Isa fa an ce, a anta qulta lin nas takhizuni wa ummi ilahaini min dunillah? Annabi Isa sai an tsayar da shi, kai kace mutanen ka su riƙe ka Allah? Ala subhanaka ma aqulu illa ma laysa li, ma aqulu li illa ma laysa li bihi haqq. In kuntu qultuhu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik, innaka anta allamul ghuyub. In qultu lahu faqad alimta. Kaga nan za a tambaya, za a tambayi annabawa, kowa sai an tambaye shi. Shi yasa ai kaga a ranar tashin alkiyama za a je wajen Annabi Adam, zo ka mana ceto, ya ce a'a, ba zan iya zuwa ba, dan na ci ganyen bishiyar da aka hane ni. An fa yafe ma, an yafe mishi, amma yana cewa ka a tada yafiya. Zai ƙi zuwa, ya ce ba zan je ba. A je wajen Annabi Nuhu, ya ce ina, kai ne awwalin rusul, kana cikin ulul azmi, zo ka je wajen Allah, ya ce ina, ni da na yi addu'a tufana, na ce a halakar da duniya gabaki ɗaya, kuma Allah ya halakar, ina tsoro ka aje laifi na yi, dan me zan ce? Ni na ce la tazar alal kafirina min dayyara, innaka in tazarhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kafara. Ni na ce duk a halakar da kowa aka halakar, kuma in je. Haka za a yi ta zuwa wajen annabawa suna gudu, har sai an zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam. To wanda ya zunubin da aka yafe mishi yana gudu ya je, to ina kai da kai zunubin da baka san an yafe maka ba ko ba a yafe maka ba? Naka Allah zai tambayi kowa.
Kuma kowa zai bayani shi da kanshi. In zaka ci ma ka ci da kyau, dan ka san zaka yi bayani. Kuma duk ƙanƙanta abu, ko sile ne, duk ƙanƙanta abu sai an tambaya kuma sai an yi bayani. Duk ƙanƙanta abu, ba ruwan Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Wa an Arfajata qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, an karɓo da Arfaja ya ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innahu satakunu hanatun wa hanatun, ya ce lallai zaka samu al'amuran sharri da ɓarna da fitintunu da rigingimu a ƙarshen zamani. Shine hanatun wa hanatun. Za a samu sharri, za a samu fasadi, sace kuɗin mutane da ɓarna, za a samu fitintunu kala-kala. Faman arada an yufarriqa amra hazihi al-umma wa hiya jami'un, duk wanda ya nemi ya raba wannan al'umma tana haɗe, fadribu bis-saifi ka'inan man kana, ku sare wuyansa kowane. In ya zo ya iske al'umma suna dunkule a ƙarƙashin shugaba, ya ce so yake ya raba kan mutane, to wannan hukuncinsa kisa ne. Wa fi riwayatin man atakum wa amrukum jami'un ala rajulin wahid, duk wanda ya zo muku al'amarin ku gabaki ɗaya kun dunkule a mutum ɗaya, yuridu an yashukka asakum, yana so ya tsaga muku sanda ya raba kanku, aw yufarriqu jama'atakum, ko ya rarraba kawunanku, faqtuluhu, ku kashe shi. Wa an Abi Sa'id al-Khudri qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iza buyi ali khalifatayn, idan aka yi wa khalifa biyu mubaya'a, faqtulul akhar minhuma, ku kashe wani daga ciki. Wannan ya ce shugaba, wannan yayi ku ya ce shugaba ne, wannan yayi shugaba. In shugaban yana da ƙarfi to shikenan, wanda yafi ƙarfi al'umma suka haɗu da kansa. Okay, duk me wannan hadisan saboda ya nuna mana ba a son tashin hankali da rigima ta siyasa da shugabanci, domin wannan ita ce ummul aba'isin fitina. In ta ɓarke to ba wanda zai zauna lafiya. In aka ce yau ana yaƙi, shikenan kowa kuma guduwa zai yi. Yanzu duk wannan abin ai ga zalunci nan, ga ƙi, ga yunwa, ga talauci, ga menene. To da a ce yanzu mu tada bori kuma mu yi faɗa babu gwamnatin kowa zai iya, shikenan sai ka rasa yadda za ka yi. Kamar yanzu da an tashi bankuna ba za su buɗe ba. In kana da biliyan 1 a banki ka zama talaka, abinda za ka ci. Mai rumbu ya fi ka tanadi, wanda yake da a ƙauye yake da rumbunsa da geransa da mai 10 ya fi ka. Domin duk bankunan da kuɗinka yake ma ba su buɗe ba, barantana ka karɓo. Inda za ka so abincin ba a buɗe ba. Shi yasa kaga da aka yi rigimar ƙasashen Suriya, aka yi rigimar Libya, aka yi gamar billionaires masu kamfanoni suke zuwa wata ƙasa suna kwana a masallaci suna bara. Kullum ina faɗa, lokacin da aka yi rigimar Suriya, na je Sudan ana cikinta, na haɗu da mutumin da ya tashi da 'ya'yansa yake nuna hotuna kamfanoninsa da shagunansa, yana da kuɗi millions in dollars, amma yana bara don Allah a bashi ya ci abinci saboda sun halaka. Wannan shine masifar tashin hankali da rigima da hargowa. Naka a cikin nutsuwa, a cikin zaɓe, wanda ba ku so ku canza. Ba sai an lalata ƙasa ba, a'a, kawai sunduqul ikhtira'at, wannan akwatin zaɓe nan ne ya kamata ku canza wanda kuke so ku canza. In ba za ku iya ba canza shi a nan gun, shikenan sai ku ƙyale shi ya ta yi. Inda ba za ku iya ba, ba za ku iya haɗa kanku gabaki ɗaya ku dunƙule a state, a local government, a gari, ku yinka fito da mutumin kirki, ku ɗaure ma gindi ya kai, shikenan. Jiya maganar da muka tattauna kenan a Daura. Wani da kansa ina faɗe yanda in aka samu shugaba da aikin da zai wa musulmi na shari'ar Allah da menene, wani dattijo ya tashi ya ɗaga hannu ya ce lokacin Malam Abba Mato a Daura an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, wasu abubuwa duk da yake faɗa ni ban sani ba, dan lokacin ban ma zo ba, ina Kano. Yake ta faɗa, na tambaye su nace kuma a haka daga gama ciyaman kuma kuka bar shi a ƙasa?
Don tsabar lalacewa, wanda kuka san yana da wannan halin ya tsare muku addini, dan bai da kuɗi yanzu ba ku kai shi majalisar jiha ba, ba ku kai shi majalisar tarayya ba. Na ce to ku je ku cewa Allah ne. Ka samu irin shugaban da ya riƙe, aka ga impact ɗin abin da ya riƙe, ya taimaki al'umma, ya yi abin da ya dace. Wani yana ce mun har ya mai da kuɗi yayin da duk ƙananan hukumomi ana bin su bashi, Daura ba abinta. Na ce amma wannan wai 'yan Daura da 'yan Mai'adua da Sandamu wai ba za su iya taruwa ba ga baki ɗayansu su ce kai ne ɗan majalisar tarayyar mu. In ka je APC suka ce ba za su baka ba, mu tafi PDP ba za su bamu ba, mu tafi ADC ba za su bamu ba, mu tafi PRP, mu tafi APGA, mu tafi Labour, har sai mun samo jam'iyyar da za ta bamu, mu zo mu tsayar da shi, mu haɗu dukkanmu mu ce shi muke so, mu ga wanda zai zo daga wani waje ya hana. Amma wai ba za mu iya hakan ba, to wa za mu zarga? Ko mu zo mu yi zanga-zanga kai wawa kawawa? Hakan ma ba za ka iya ba. Ba za mu iya tsara kanmu mu ce ga wanda in ciyaman ɗin jiha ne, in ɗan majalisar jiha, ba za mu fito da wani ba a garinmu mu ce shi ne mu tsaya mar. Je ka duk jam'iyyoyin nan, duk wanda suka baka ba ruwanmu da jam'iyya. Ko Fir'auna People Party ce ta baka, zo mana da ita, za mu zaɓe ta. Wallahi ko PPP ce ta bashi, za mu zo za mu zaɓe shi. Kai dai samu mana takara, ka gama. Wallahi inda za mu yi haka, na rantse da Allah, wannan jam'iyyoyin sai su rinka nemo mana mutanen kirki, dan sun san ba za a yi ba. Amma saboda sun san banzaye suka tara, sokaye suka tara, wanda ba su san ciwon kansu ba, haka za su ci gaba da abin da suka ga dama. Kuma kakka zo ka ce mana za ka yi bore, za ka yi menene, ba wani dalili. An baka dama ka tsara kanka cikin kwanciyar hankali, ka canza wanda kake so. Ba ka yi amfani da ita ba, to kuma ka zo ka yi wa bore. Ba wanda za ka wa bore. Sai a ci gaba da gashi, tunda haka muka zaɓa a ci gaba da yi, shikenan. Amma dole sai mun yi recruiting kanmu, sai mun waye, mun ga me za mu yi. Mun ƙyale ranar zaɓe ya zama to ba mata ne za su fito ba, kowa ya sako matarsa a gaba, tana gaban shi za ta yi zaɓe. Da an ba ta 2,000 ya ce mata sa a jihu, ga wanda za ki zaɓa. Kowa da ‘ya'yansa da menene ya sa gaba, kuma kowa ya fito. Zamanto a gida ba ko mutum ɗaya, ko paralyze ne mutum a turo shi ya zo ya dangwala. Wanda ya kamata. Kuma waɗanda muke zaune da su, su ne za mu kai. Ba faɗa muka ce mu yi ba, ba wani muke yaƙa ba, mu dai ga wanda muke so. Shikenan, to me kuma na tashi? Kuma demokaradiyya aka ce ana yi, yanzu sai wani ya bugo waya, dan me kuka mun haka? Demokaradiyya aka ce ana yi, kuma ita ce siyasar, kuma ita muka yi, shikenan. Haka babu wani tashin hankali, babu wani ihu, ba wani zage-zage, ba wani menene, ba wani media kai ta zagin mutane, ba wannan ba addini ba ne ba. Samu shugaba, kowa ka zage shi, kowa ka tsine mishi, kowa ka la'ance shi. Duk wannan zagin da la'antar kamata ya duk mu harhaɗa fushin shi, mu sauke shi a akwati. Mu yi shiru, mu sauke shi a akwati, shine kawai. Ban zagi kowa ma ba, barantana a je wajen Allah a ce ya ci ma miliyan 5, ka masa zagin 10,000, shi ma wancan ya masa zagin 10,000, duk a haɗa ku ƴan Mai'adua, wataƙila kun yi zagin da biliyan 1 da ya ci muku ya tsira, a ce to je ka, sun zage ka, baka ma zage shi ba, ya ɗauki cikakken zunubinsa, shikenan. Wannan ita ce tunani, shine abin da ya kamata mu yi, mu zamanto masu ɗa'a, masu tsari, masu sanin abin da zai amfane mu, kuma a samu jagorori a cikinmu da za su saita al'umma akan haka. Malaman addini, manya-manyan 'yan boko da suka yi ritaya na gari, manya-manyan masu kuɗi, ƙungiyoyin samari, waɗannan su ne za su saita al'umma. In ba su yi ba, shikenan al'umma za ta ci gaba da zama yadda ta ga dama, gauga'iya mu ta tafiya a haka. Allah madaukakin sarki ya mana muwafaka. Sai mu tsaya a nan, in muka tasu tahrimul khuruj ala al-a'imma wa wujubu qitalil khawarij. Abinda muka faɗa daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu lada.
Abinda muka yi kuskure, Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana. Allah ka taimake mu da taimakonka, ka agaza mana da agazawanmu. Allah Maɗaukakin Sarki, ka kawo mana ɗauki a ƙasanmu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah Maɗaukakin Sarki, ka iya mana, ka ba mu tsaro, ka ba mu damana mai albarka. Allah ka sa albarka a gonannakinmu, a gonakanmu da kasuwanninmu da sana'o'inmu. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka cece mu, ka ceci ƙasanmu, ya zal jalal wal ikram. Allah ka kare musulunci da musulmi a duk inda yake. Allah ka kare musulunci da musulmi, ya zal jalal wal ikram. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.